Shi munafiki fa baya son a zauna lafiya. Ya fi son ya haɗa ɗa da uba faɗa, ya ce yawwa yawwa, ya haɗa miji da mata faɗa, ya haɗa aboki da aboki faɗa, ya haɗa maƙoci da maƙoci faɗa, ya haɗa ɓangarorin addini faɗa. Kullum shi abin da yake jin daɗi ya ga ana naushi ko ana duka ko ba a magana ko ana gaba. Babban manufan munafiki kenan. Shi yasa munafiki baya son Allah, baya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Munafiki baya son addinin Allah. Munafiki na aqida, al-nifaqul akbar, shine wanda yake wato baya son Allah, baya son manzon Allah, baya girmama maganar manzon Allah, baya girmama maganar Allah, baya farin ciki da ci gaban musulunci, kuma yana baƙin ciki da ci gaban musulunci. Wanda aka jarabce shi da wannan musifar a zuciyarsa, to shine wanda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Munafikai suna can ƙurya ƙuryar wuta za a kai su, ko ba za ka samu mai taimako a gare su ba. Amma akwai munafunci na yau da gobe, irin mutum ya alkawari ya saba, ya magana ya ƙarya, a bashi amana ya ci amana, ya dinga yawan tada husuma, wai za khasama fajara, wai za ahada gadara, ya zama mayaudari. Ba zai ce maka yes or no. In ya ce yes ta iya zama no, in ya ce no ta iya zama yes. Yaudara, Allah baya son yaudara. Ka fito ka gaya mutum magana ɗaya kawai, in zai yi zai yi, in ba zai yi ba kawai a yi haƙuri. Amma ce to zan duba zan gani, to ba ga yadda za ka zo gobe, zo jibi, to sai mun haɗu dai, akwai magana tana na ƙasa, kuma duk ya san ba zai yi ba, sai ya gama wahalar da kai kaf, a ƙarshe ka gano cewa abin kawai duk bocar iska ce. Wannan shine musifar munafunci, Allah ya tsare mu. Ƙarya, mutum ya saba da ƙarya, ya saba da cin amana, ya saba da saba alƙawari, to duk wannan siffofi ne na munafiki, amma ƙaramin ƙaramin munafikin. In ko ya kai babban, to hatsarin ya kai hatsari.